Sabbin bayanai daga Iran. Ƙasar Iran ta bayyana cewa martanin da ta baiwa shawarwarin Amurka wata alama ce ta shirinta na warware rikicin da ke tsakaninsu. Tehran ta ce ta fi mayar da hankali kan kawo ƙarshen rikice-rikicen yankin, musamman na Lebanon, tare da neman a cire dukkan takunkuman da aka ƙaƙaba mata da garanti na aiwatar da duk wata yarjejeniya. Jami'an Iran sun ce idan Amurka ta nuna muhimmanci ga saƙon da aka aika, tattaunawar za ta shiga sabon mataki cikin gaggawa, suna masu cewa yanzu komai yana hannun Washington. A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Iran ta sanar da cewa jiragen FPV marasa matuƙi sun zama babban ginshiƙi a sabon tsarin yaƙinta bayan yaƙin kwanaki 12. Ta ce an samar da dubban jiragen tare da kafa ƙungiyoyin sarrafa su a birij-birij na sojoji. Iran ta kuma sanar da harbo wani jirgin leƙen asiri marar matuƙi a kudu maso yammacin ƙasar. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya gudanar da tattaunawa da ministocin harkokin wajen Holland, Masar, Turkiyya da Qatar kan halin yankin da kuma tattaunawar Iran da Amurka da Pakistan ke shiga tsakani a kanta. Rahotanni sun ce daga cikin manyan buƙatun Iran akwai cire takunkuman Amurka, sakin kuɗaɗen Iran da aka daskarar, tabbatar da 'yancin fitar da man fetur da kuma rage tashin hankali a Lebanon. Haka kuma, Tehran ta gabatar da shawarar sabon tsarin kula da mashigar Hormuz. Jagoran juyin juya halin Musulunci ya bayyana sansanonin sojin Amurka a tekun Fasha a matsayin tushen rashin tsaro, yana mai cewa yankin na buƙatar 'yanci daga tasirin ƙasashen waje domin samun zaman lafiya da ci gaba. Tsohon jakadan Iran a Venezuela ya ce dubban 'yan Iran sun dawo gida yayin hare-haren Amurka da Isra'ila, yana mai cewa haɗin kan al'ummar Iran ya rushe hasashen da ke cewa za a samu tarzoma ta cikin gida. Shi ma tsohon Firayim Ministan Qatar, Hamad bin Jassim, ya ce Iran ta fito daga rikicin tana da ƙarfin siyasa fiye da da, yana mai gargaɗin cewa yunƙurin kifar da ita ta hanyar ƙarfin soja kuskure ne. Mai baiwa IRGC shawara, Birgediya Janar Zolghadr, ya ce abubuwan baya-bayan nan sun nuna raunin manyan ƙasashen da ke iƙirarin iko da tsaron yankin, yana mai cewa tsoffin dabarun matsin lamba ba sa aiki kamar da. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK.